Ji cewa a yayin da ake zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan, ita kuwa tsadar rayuwa na ƙara tasiri a rayuwar al'umma dalilin tsadar fetur ɗin.
Rayuwa ta yi tsada, kayan abinci ya yi tsada, saboda Allah a tausaya mana, wani fa sai ya fita sannan zai nemo abin da zai kawo a gidansa.
Wannan kuwa cewa ya yi shi fa ba zai iya haɗa hidimar gida kuma ya yi wa mota tata da fetur ba.
Fi sabilillahi ba zai iya yiwuwa ba in hidimar gida kuma in hidimar fetur, abin gaskiya ya tsamari.
A yanzu fa har ta kai masu abin hawa sun ajiye sun koma kasuwa sun siyi kekuna.
Nakan hau keke domin ma in motsa jini na.
Zan iya tafiya a keke ko in iya tafiya a ƙafa duk inda zan je, ni yanzu gaskiya baya min nisa.
To su ma fa masu ba da hayar kekunan irin ta da kasuwarsu ta dawo yanzu.
Mutane sun koma amfani da keke. A da in kika duba ma haya ai bata kai kamar ta yanzu ba, amma yanzu ana ba da haya da awa ɗaya ₦100.
Kayan ma yanzu wasu sun fara yin sauƙi saboda yawan hawa keken da ake yi.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana neman burakita da hantar daba da cila tudun Fulani, ruwa a jallo har ma da lada ga duk wanda ya gansu za a bashi 100,000. Muna kuma tafe da rahoto akan yadda jama'a suka yi fama da abin hawa a yau da ake zanga-zanga har ma da martanin shugabannin ƙungiyar kwadago a kai. Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu, marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsunduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta ce ta haramta wa jami'an ta yin amfani da gora akan tituna. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar na isa ya fitar, ya ce daga cikin nau'in horon sanin makamar aiki da aka baiwa jami'an, za su iya gudanar da aikin su ba tare da amfani da gora ba. A cewar sa, yin amfani da gora ya saba da dokar da ta kafa hukumar ta shekarar 2012. Gwamnatin jihar Kano ta ƙara rantsar da sabbin kwamishinoni guda biyu a yau, inda ta buƙaci su mayar da hankali wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata da kyautatawa al'umma domin ciyar da Kanan gaba. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya buƙaci hakan a jawabinsa yayin da yake rantsar da sabbin kwamishinonin da suka haɗar da Sheikh Tijjani Awwal da zai kula da ma'aikatar addinai, da Hajiya Aisha Lawan Saji da za ta kula da ma'aikatar harkokin mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Maman Intisar. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya duba akan yadda ake saurin jin yunwa da damuna daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzu.
Sakon farko cewa yake, "Salam Baba Suda, Allah sarki malam talaka, Allah ka ba da yadda za a yi, yunwa matsala ce." Sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Ita kuwa sai ya da Umita Awal Sharifai cewa te, "Allah ga mu gare ka, ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu." Baba Suda kenan, aini kaina yanzu kwano nake cinyewa. Sako daga Abba Gemu yar gaya. Allah sarki talaka, Allah ya yi mana maganin wannan rayuwa, in ji Sadiya Sa'id Na'ibawa. Wannan lamari na damina ai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Sako daga Shukuriya Sabon Rami. Salam Baba Suda, ha ha ha, damina sarkin albarka, yunwa kuma Allah ya kawo mana sauƙi, daga Sagir Saga yar gaya. O Baba Suda kenan, haka batun yake, ga tsadar rayuwa ga babu kuɗi, Allah ya kawo mana sauƙi. Sako daga Inusa Sala Gamadan karamar hukumar Kura. Allah ya sa mu dace domin wannan lokaci sai godiya. Baba Suda, cin abinci yana karuwa sosai da lokacin damina. Sako daga Justi Tambarawar Yamma. Salam, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan kuncin rayuwa da muke ciki, in ji Nusi Kurawa. Salam Baba Suda, dan Allah a tausaya wa talaka, a yi masa duk abin da zai ji daɗi. Sako daga Ibrahim Inzagi Sallari. Shi kuwa Sharif Kamal Dukawa cewa Allah ya kawo mana ɗauki. Hajiya gwamnati, a dubi talaka domin su ne suka zaɓe ki.
Sannu Maman Hanan. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan yadda tsadar rayuwa take ƙara ta'azzara a yanzu tun bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi, wanda hakan ya ƙara jefa mutane da dama cikin wani hali mara daɗi, lamarin da ya sa har ma aka yi zanga-zanga yau a faɗin ƙasar nan, domin dai har ta kai mutane suna tunanin abin da za su ci da 'ya'yansu ma suke yi. Wasu ma ga kuɗin haya ga na transport, wato dai sufuri, kuɗin a daidaita sahu. Haka ake ta ƙarfa-ƙarfa ana zuwa wurin aiki ko kasuwa, wata rana ma a dawo da ƙafa saboda babu.
Sai gashi yanzu ma abin ya fi na da, masu siyan mai a motocinsu da sauran ababen hawa abin yana gagara. Idan a daidaita sahu mutum zai hau ma shi ma kuɗin ya ninka biyu, wasu ma uku, kafin a kai ga inda za a je. To wai yaya talaka bawan Allah zai yi? Ta yaya zai ciyar da kansa kuma har ya hau abin hawa ko kuma ya zuba mai a nasa? Ga yara ga iyali duka gaba ɗaya suna jira mai gida ya kawo abin da za a sarrafa, kuma idan ma aka bibiya ma abin da za a samo gaba ɗaya ba zai iya riƙe gidan ba. Kai ko da a kasuwar nema wani lokaci sai bayan an kashe kuɗin mota an je sai ka ga ba a samo ko sisi ba, kuma bayan an kashe wani, wani kuma bai shigo ba. Shi ma yanzu haka mutane da dama suka ajiye ababen hawansu, masu abin hawan ma kenan. Suka koma shiga na haya, wasu kuma suka koma tafiyar kafa da kuma masu zuwa su hayi kekuna, su hau su je inda za su je su dawo. Mutane dai da dama ba ma iya marasa shi ɗin ba, har ma da masu kuɗin suna ta ci gaba da ƙorafi akan mawuyacin hali da tsadar rayuwa da ake fama da shi a yanzu, kamar yadda suke shaidawa wakiliyar Salma Hamisu Musa, inda suka ce ai a wannan lokaci sai dai kawai kai addu'a domin komai ya riga ya rikice.
Abin da aka yi mana ba mu ji daɗinsa ba, an ƙara mai, an sake ƙara, rayuwa ta yi tsada, kayan abinci ya yi tsada. Saboda Allah a tausaya mana, wani fa sai ya fita sannan zai nemo abin da zai kawo a gidansa. Saboda Allah da ma za a buɗe boda ne shinkafa ta kare a shigo da shinkafa, to kin ga an ɗan taimaka talaka zai ɗan rage. To amma abu sai gaba gaba gaba. Da haka muna so shugabannin namu su tausaya mana su.
Waɗannan al'amurra da muke ciki yanzu sai dai addu'a, saboda yanzu duk wani abu a sanadiyyar tashin man nan ba abin da baya tsada.
Amma dai abubuwa sun yi tsada. Misali kamar yanayin kayan masarufi da kuma kuɗin makaranta da kuma hauhawan farashin man fetur, to abubuwa dai sun ta'azzara a cikin Najeriya.
Su kuwa waɗannan bayyana wa jakadiyar suka yi cewa ai su fa sun riga sun ajiye abin hawan nasu, sun ce yanzu mashin ko a daidaita sahu suke biya su je, don ba za su iya haɗa hidimar gida da ta fetur ba.
Ba zan iya hawa mota ta ba saboda mai yayi tsada 620, 615. Zan iya tafiya a keke ko in iya tafiya a ƙafa duk inda zan je. Ni yanzu gaskiya baya min nisa kuma na ɗan taƙaita zirga-zirga ta.
Nakan hau keke domin ma in motsa jini na. Kana siyan litan mai ₦220, yau ya koma 600 da naira 20. Na haka na kwammace na ajiye motar, wani zubin na hau mashin ko kuma na hau a daidaita sahu. Domin man fi sabilillahi ba zai iya yiwuwa ba in hidimar gida kuma in hidimar fetur. Abun gaskiya ya tsamari.
Kun ga kun taimaki kanku kuwa tunda dai zai kai ku inda kuke so, ai babu wata damuwa sai fatan Allah ya tsare hanya. Kuɗin ma a siya abinci da shi. Bayan masu siyan kekunan ma har da masu bayar da hayan kekunan, su ma sun bayyana wa jakadiya Salma Hamisu Musa yadda cinikin hayar keken ke kasancewa har ma da farashin nasu.
Gaskiya kasuwar keken da yake gani komai al'amura kayan ma yanzu wasu sun fara yin sauƙi saboda yawan hawa keken da ake yi. A rana sai ki ga mutum 10 sun siyo keke. Gyara ma sosai komai yanzu akan harkar keke kawai sai dai a yi wa Allah godiya. Ki ga mutum yana da babur ya je ya kuma siyo keke.
A kasuwar keke yanzu alhamdulillah masha Allah, saboda yara ne da suke siya, to amma yanzu ya zama na har manyan ma suna siya sosai da sosai. A alhamdulillah masha Allah.
Alhamdulillah, dan za a ce yanzu an fi ciniki a kan da, saboda mutane sun koma amfani da keke, wasu kuma sun ajiye mashinan saboda tsadan mai. To shi yasa yanzu ake samun ciniki akai akai. A da in kika duba ma haya ai bata kai kamar ta yanzu ba, amma yanzu ana ba da haya da awa ɗaya ₦100.
To kun dai ji, duk wanda yake da wata 'yar unguwa da zai je ya dawo sai ya kai ₦100nsa a bashi awa ɗaya baki alaikum. Su kuwa waɗannan cewa suka yi sun ajiye komai ma sun koma tafiyar kafa, duk inda za su wanke kafar, duk inda za su je sai dai su wanke ya kafafuwansu su je su ci takalminsu kawai su ƙara gaba sai inda man kafar su ya ƙare.
Yanzu kin ga tun daga Hotoro nake tafiya yanzu a ƙasa, saboda duk nisan guri yanzu ba na ganin nisan sa. Yanzu ma jikina ya fi zama lafiya, ba yanda zan isa wani man fetur ₦600 ko ɗari nawa ne ko nawa ma ƙara dai ba zan iya siya ba. A dama da shi yanda ke da.
Ai abun ba a cewa kuma yanzu ma daga kwanar Dawaki nake a kafa na tare masu babur sun ce sai 400, ni ko ban da 400 kawai na tuwa a ƙasa.
Sai dai wasu sun ce su ai gaba ɗaya ma kekuna suka koma hawa, sun ajiye duk wata mota ko mashin. Wato dai duk abin da zai haɗa su da siyan mai babu su a wannan fagen, shi yasa suka koma hawa kekuna kawai. To kun ji dai sun ce su ma za su samu ƙarin lafiya. An yi exercise, jini ya gudana da kyau a jikinsu. Masu neman ƙarin lafiya sai a koma tafiyar kafa. Wannan labarin shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna dakon ku. Kafin naku ya ƙara so ga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano domin ɗauko mana wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka tafka muhawara a kai.
Magaji Mai Walda, da ra'ayinka za mu fara. Kace ba su da gidan nishaɗi, daga nan sai ka tafka yaƙi. Kace kuma ga Allah shine mafita, muna roƙon Allah da ya kawo mana sauƙi a rayuwarmu. Umar bin Saminu Keji kake cewa mafita ita ce mu miƙa lamuranmu ga Allah kuma mu tausaya wa juna. Hamisu Nuhu kace Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Idris Muhammad Lamira kace ai baba su da ba mu da wata dabara sai dai Ubangiji ya kawo mana sassauci ya ba mu shugabanni na gari. Abdulaziz Sadi Kulkul kake cewa gaskiya duk labaran ku sun ja hankali na kuma ina muku fatan alkhairi. Gazali Bala kake cewa Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, yayin da Abdullahi Muhammad Darmanawa kake cewa kai ma dai ka amince a koma ga Allah, sai kuma a dage da addu'a da kuma kyautatawa da gaskiya da amana da guje duk abin da Allah da manzo suka yi hani a kai. Amma mai Kano Manchester godiya cewa yake mafita shine al'umma su tsiye 'yan majalisunsu kuma su hada da addu'a. Yasmin Yusuf, da ra'ayinki za mu karkare, kike cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Dukkanin masu kusan sun taɓa kan ra'ayin dole ne a koma ga addu'a cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Ba kori gare ki.
To madalla, daman kai babu ruwanka da tsadan fetur tunda dai ka riga ka siya jaki abinka, sai dai ka ciyar da shi, baka da wani wahalan siyan fetur. Ku dakace mu, za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓan saƙonnin talla. Barkanmu da dawowa. To yanzu kuma bayan mun ji irin halin matsin rayuwa da ake ciki dalilin janye tallafin man fetur ɗin, sai kuma yadda tsadar rayuwa ta haifar da zanga-zangar lumana a yau a faɗin ƙasa, har ma shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun magantu, inda Comrade Kabir Inuwa na NLC ya bayyana irin alƙawarrukan da suke so a cimma tsakaninsu da gwamnati, kuma daga ciki akwai juya ababen hawa daga kan man fetur zuwa iskar gas da kuma samar da tashoshin da za a rinka shan iskar gas ɗin a ko'ina da dai wasu abubuwa da dama kamar yadda ya bayyana.
Mafi inganci a cikin abubuwan shine gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun amince za a juya motoci ababen hawa da kan man fetur zuwa iskar gas. Sannan sun yi alkawari cewar za a samar da tashoshin shan wannan iskar gas a dukkanin manya-manyan biranen da suke a Najeriya domin ya wadata a ƙasa. Sannan sun yi alkawari akan ba da tallafi ga mutanen da suka fi kowa talauci a ƙasa. Haka zalika sun yi alkawari na ƙarawa ma'aikata albashi, sun alkawarin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da kamfaninnika. Wayannan alkawarurruka da suka yi babu ɗaya da aka fara. Kwamitocin da aka kafa babu guda ɗaya da i zama tartibin zama da a ce wannan zama zama ne na a fara aiwatar da wani abu. Sakamakon wannan shagulatin ɓangaro da gwamnatin tarayya ta yi shine dalilin da isa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙungiyar TUC suka yanke hukuncin tsunduma cikin wannan zanga-zanga domin dawo da gwamnati akan hayyacinta ta zo a aiwatar da abin da ya kamata. Wannan zanga-zanga ce wacce ƙungiyar ƙwadago ta kira, kuma jiya wasu daga cikin mutanen gari sun kira ta su yi. Abin ma'ana a nan shine mu mun gamsu da yawan mutanen da suka fito, mun gamsu da saƙon da muka bayar, kuma mun gamsu cewar kafin ma mu yi wannan zanga-zangar ayyana ta kawai za mu yi ta ta haifar da ɗa mai ido. Dalili ko shine da ƙungiyar ƙwadago ba ta ayyana tafiya wannan zanga-zanga ba, ina jan hankalin 'yan ƙasa su sani cewar wallahi da shugaban ƙasa ba zai wa 'yan ƙasa jawabi ba, jawabin da ranar Alhamis.
Shi ma a nasa ɓangaren tsohon shugaban NLC reshen jihar Kano kuma guda daga cikin dattijan tafiyar ƙungiyar kwadagon Kano, Comrade Isa Yunusa ɗan guguwa ya ce sun fito ne saboda gwamnati ta duba halin da talakawa suke ciki a yanzu, a sassauta musu, kuma ya ƙara da jan hankalin sauran ƙungiyoyin kwadagon da basu fito ba akan su rinka fitowa tunda dai amana ce aka basu, to dole kuma su fito su sauke nauyin da ke kansu.
Akwai magana da take ta yawo cewa ƙasashe ƙarƙashin inuwar ƙungiyar ECOWAS sun yanke hukunci tare da karkata hankalinsu akan matsala ta juyin mulki da ta faru a ƙasar Nijar, wanda har ana barazanar za a kai hari na ƙarfin soja, wanda na ce idan za a yi wannan aiki da kuɗi fa za a yi, kuma duka wayancan tsirarin ƙasashe da Najeriya suka dogara, kuma kuɗin Najeriya za a ɗiba a yi wancan aiki. To a maimakon ai hakan, kira nake ga shugabannin Najeriya su dawo su mai da hankali akan maganta matsalar cikin gidanmu, maganta halin kunci da al'ummar Najeriya muke ciki. Wannan ita tafi muhimmanci maimakon a ɗebi kuɗin a je a ɓarnatar da su a wancan ɓangare da ni a ganina bai kai muhimmanci akan buƙatar da mu 'yan Najeriya muke da ita ba. Kanninmu wakilan jama'a ne.
Tun daga cikin gidanka akwai amana da Allah ya baka. Kuma ranar alkiyama sai Allah ya tuhume ka wannan amana da ya baka riko ya ka kula da ita.
To Allah ya sa a cimma abin da ake so ɗin daga ɓangaren gwamnati. Amma a hannu guda kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko ta haɗa mana rahoto akan irin yadda zanga-zangan ta taɓa rayukan al'umma.
Kamar yadda sanarwa ta fito tuntuni daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da TUC cewa yau 2 ga watan Agusta za su tsunduma zanga-zanga sakamakon halin matsin rayuwa da aka ƙara shiga tun bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bayan rantsar da shi. Sai dai kuma rahotanni sun bayyana cewa akwai ƙarancin ababen hawa, musamman ma a daidaita sahu a gari. Shin ya al'ummar gari suka tsinci hada-hadarsu a yau da abin hawan ya yi ƙaranci?
Ba lallai ne a ce ka je ka samu 1,200, ka kai 600 kuɗin mashin, sannan kuma 600 ya taimaka gidanka. Ya ga buzui ba, dole mu ɗan tattaka kaɗan kaɗan sannan a samu daina za a yi rayuwa ta tafi da sai dai haƙuri.
Na samu matsala abin hawa saboda na fito da wuri tun wajen ƙarfe 8:30, amma ba ni na samu abin hawa ba har sai ƙarfe 9:26 sannan na samu abin hawa.
Su ma matuƙa baburan a daidaita sahun sun magantu, inda suka bayyana mana yadda zirga-zirgar mutane masu hawa abin hawan ya kasance.
Akwai zirga-zirga kaso 2 bisa 10, kuma sannan yanayin yadda yake faruwa cewar za ki ga a kaso biyun nan ma kaso 1 ne suke iya samun fasinja, domin za ka yi ta zirga-zirgar ma ba ma fasinjan da za ka ɗauka. Yanayin titunan ma za ka ga duk inda ka je ma kawai wucewa za ka yi sakamakon babu cikakken abin hawan.
Akwai ƙarancin zirga-zirga gaskiya, kuma ba kowa ba ne da kowa ya fito ba, saboda haka akwai bambanci tsakanin yau da ko da yaushe.
Duba da cewa yau mafi yawancin al'umma suna gida a zaune, sakamakon zanga-zangar ya sa muka shiga cikin gari domin ganin yadda hada-hadarsu take kasancewa da irin abubuwan da aka fito da su ake cinikinsu.
Abin da aka fi yayi dama dai kamar kullum da safe ka zo ka samu ƙosai ne da awara sai waina haka. To wallahi yau mun fito ma gaba ɗaya guraren a ciccike, an sissiyar, sun tashi da wuri. Ga mu nan dai muna jiran ko na rana za su fito haka. Amma dai gaskiya gaba ɗaya lamarin ba daɗi, ya ba mu mamaki ba yadda muka yi zato ba, mun zata duk faɗi ne.
Da yau dai mun tashi gaskiya dai da rashin ababen hawa da kuma kantinan unguwar mu haka duk a rufe suke. To masu kayan miya muna ta jira su fito, wasu duk za su yi girki, wasu duk za su yi wani abu, amma duk ba su samu sun fito ba saboda gaskiya mun sha wahala yanzu har zuwa yanzu ma fa. Sannan ga rashin ababen hawa, sannan gashi nan duk alayi ma gaskiya kantinan duk ba su buɗe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da fatan dai abin da aka yi ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata kuma za a ga canji. Ramlat Labaran Tanko, Baba Suda.
To Allah ya kawo mana mafita. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta bakin kwamishinan ta CP Muhammad Hussaini Gumel ta ce duk wanda ya kai rahoton ganin rikakkun 'yan daban nan da suka ƙi kai kansu wajen hukuma, wato dai su Burakita da Hantar Daba da kuma Cila Tudun Fulani, to akwai lada ₦100,000. Jakada Abubakar Sabo, ya abin yake?
Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano, Hussaini Muhammad Gumel, ɗaukan matakin na ba da umarnin a kama su Burakitan ɗan unguwar Ɗorayi da kuma Hantar Daba da ke unguwar Ɗisu duk a ƙaramar hukumar Gwale, sai kuma Cila da ke Tudun Fulani ya zama wajibi, duba da cewa tun a baya rundunar 'yan sandan ta ba da goron gayyata gare su domin su je a zauna fuska da fuska a zauna da su, kasancewar ana zargin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka zama kan uwar gami wajen yin ƙwaci da kuma faɗan daba a jihar nan. Sai dai sun yi shakulatin ɓangaro da umarnin na rundunar 'yan sanda, don haka ya ga cewar wajibi ne a daƙumo su duk inda suke, har ma da ladan ₦100,000 ga duk wanda ya kama mutum ɗaya. In kuma ka iya kamo mutum biyu ko uku, to kowanne fa ₦100,000 ɗari, 200,000 kenan ko uku.
Duk wanda ya kawo ɗaya daga cikin waɗannan mutane uku, a kowanne yana da ₦100,000 wanda zan bashi a jihuna. Idan jama'a suka tattara kansu suka kawo mini mutanen nan uku, akwai 300,000 da zan ba su a jihuna.
To ina masu ikirarin cewa su maza ne? To ga CP Muhammad Usainu Gumel ya buɗe ƙofa. Sauran ɗinki kai kake damun ma ɗakin yaɗa labarai cewa kai namiji, shin ko ka karɓi goron gayyata?
Ni ne takama da Ahmad Garzali Yakubu, ni ne takama da Oga Zango, ni ne takama da 'yan ɗakan Kano, hakimi a gida, hakimi a waje. Bari Shagari, mun zubar da tsimin mun ajiye, kar ka sa an buga wa kaina wuka ai labari. Jiya ba yau ba, ni amanar uwa 'yan zango. Ni amanar ɗan Asaban dodo, ni amanar dukujan aya da kwari.
Girin girin bate mai. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla, an gaida dattijan arziki. Yanzu kuma za mu je ga Buhari Isa mu ji da wacce yau yake tafe a fannin nan namu na yankan ƙauna.
A wannan makon fannin yankan ƙauna ya zanta da wani matashi wanda ya bayyana mana cewar haka kawai mahaifiyar budurwarsa ta sa aka dawo masa da kuɗin auren da ya kai ba tare da wani muhimmin dalili ba. Ga dai matashin da bakinsa.
Sunana Muhammad Haris Adam. Akwai wata yarinya da na soyayya da ita a wata unguwa. Na taka rawa da dama a ɓangarori na rayuwarta. Kusan mun haɗa ita ne tun tana JS3 a secondary kenan. Littattafai na karatu da na yi secondary da yake science subject ne, ita ma kuma Allah ya kaddara ita ma wannan field ɗin take yi a secondary. Littattafai na duka har yanzu suna hannunta. Kuma bayan ta gama secondary, akwai wani mutum a Kano, yana ɗaya daga cikin mutanen da bayan ta samu issue na SSCE, wannan mutumin shi na sa ya biya mata kuɗin jarabawa ta NECO. Bayan an gama, Allah ya sa wannan sakamako ya fito na NECO, akwai wani ɗan uwanta a lokacin ya sai mata scratch card na Kano Poly, wanda ni na tashi na karɓi wannan scratch card ɗin, na je ne mata registration. Dai abin da wani ɗalibi yake a makaranta, university ko college, yarinyar nan bata san ina ake yin shi ba. Cikin ikon Allah ni ne wannan ɗawainiyar gaba ɗaya, daga kuɗin registration zuwa komai, duk wani abu da ake yi ni na yi shi. Kawai abin da ta sani Benue lecture. Har na kai kuɗi gidansu ma, kawai sai rana ɗaya ji ne an ce wai in turo a karɓar mun kuɗi na. Wata rana da sallah bana mantawa, na canja kuɗi na yan biyar biyar da yan goma goma sababbi, na sa su a aljihuna, zan ba ta barka da sallah. Kawai ina zuwa sai take gaya min cewa wai ai umman ta ce in turo a karɓar mun kuɗi na. Sai na ji gumi ya ke min, na rasa me yake min daɗi, na ji kawai ma ina karkarwa, saboda shi soyayya ce ka gina ta shekara da shekaru, an riga an zama ɗaya. Rana ɗaya a zo a ce ka zo ka turo a karɓar ma kuɗi ko wani abu, kaga abu ne wanda ba a yi ma adalci ba. Ba ta taɓa nuna min wani rashin soyayya ko kuma ja baya daga ɓangaren soyayya ta ba gaskiya. Kawai ina kaman mahaifiyarta ce ta yi converting ɗinta zuwa ga wani ɓangare. Kawai sai dai abin da nake ji a bayan fage shine wai ban da ƙarfin da zan iya aurenta. Kuma a lokacin ina da wani kamfani kamar na bulo kenan haka, wanda ake kamar gidan bulo, wanda ni ne nake riƙe da shi, da dai ba nawa ba ne, kamar na family ɗinmu ne, ni ne nake riƙe da kuma da wannan gidan bulon nake ɗaukar nauyin ɗawainiyarta da ƙannanta da sauransu. Ina ba abokanai na shawara, mutum ya zauna ya yi abin da ya kamata. Misali, in ko da aure za ka yi, ka yi ƙoƙari kawai ka daga tunkarar iyayen yarinya. Matuƙar kun samu fahimtar juna da ita, ka tunkari iyayenta kawai ku yi magana, saboda dogon nema yana kawo matsala wani lokaci.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu ɗauke da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Sannu wakilin 'yan yankan ƙauna. Duk da dai kai har yau ba a yi maka ba, amma dai ban sani ba. Da wannan fannin ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa min wajen kawo muku shirin, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.